Greater Israel. Da yawan masana suna cewa Isra'ila tana waɗannan faɗace-faɗacen ne domin ganin sun kafa Greater Israel. Amma a haƙiƙanin gaskiya, Greater Israel ta riga ta kafu. Illa dai yanzu suna ganin lokaci ne da ya kamata duniya ta san da zamansu. Suna son, already sun riga sun kafa ƙasar a geografiyance da kuma a tattalin arziki da a tsaro da kuma abun da ya shafi soja. To yanzu suna son su bayyanan ma duniya da asalin ƙarfin nasu ne, amma ba maganar ƙoƙarin kafa ƙasar suke yi ba. Musamman idan muka dibi abubuwan da suka faru tun daga bayan bayyanar cutar corona, wadda kamar yadda muka faɗa a baya, cutar corona akwai waɗanda suke da ra'ayin cewa ta an yi zakaran gwajin dafi ne na wani ƙarfi na ɓoye. Musamman akwai wani babban malami a Amurka wanda malami ne na tattalin arziki kuma malami ne na siyasar duniya da abin da shafi tsaro, ana ce mashi Professor Jeffrey Sachs, sananne ne a duniya. Ya tabbatar da cewa ƙasar Amurka ce ta ƙirƙiri coronavirus a lab ɗinsu domin wani aiki na soja da za su yi a Asiya mai nisa. Wajen yin wannan aikin a lab ɗin ƙasar Sin ne coronavirus ta kuce ta zama abu na ta zama. To abu da muke son mu ce nan, tun daga 2020 ƙasar Isra'ila take ta bayyanar da ƙarfinta a zahiri na zamanta babbar ƙasar Isra'ila. Musamman abubuwan da ta dinga sa ƙasar Amurka tana yi, waɗanda suka nuna kai tsaye yanzu ƙasar Amurka ita subordinate ce ta ƙasar Isra'ila, wato ita mai biyayya ce ga ƙasar Isra'ila, ba mai dafa ma Isra'ila, wato ba mai riƙe da Isra'ila ba. Wato Isra'ila ita ke riƙe da ita, ba ita ke riƙe da Isra'ila ba. Kamar yadda ƙasar Amurka ita ke riƙe da Ingila tun daga 1990 har ya zuwa yanzu, ba Ingila ke riƙe da ita ba. To haka ƙasar Amurka ta koma subordinate ɗin Isra'ila. Musamman abubuwan da suka faru na ƙasashen Larabawa da suka dinga zuwa suna cewa sun yarda da kawwano ƙasar Isra'ila a matsayinta na ƙasa. To shekaran jiya da jiya, ko kuma mu ce tun bayan wannan tsagaita wutar da aka yi, wasu manya-manyan abubuwa na faruwa a wannan yankin, waɗanda abubuwa ne da suke ƙara tabbatar da cewa Isra'ila ta shirya bayyanar da kanta. Shine suna nan sun matsa, ana son a yi sulhu a Gaza, amma sulhu na wayo. Wato a ce 'yan sojojin Hamas su yadda a yi musayar fursunoni, su mika fursunonin da suka kama a 7 October, su ma a ba su wasu fursunonin, in ya so daga baya sai a yi sulhu. Abun da suke son su cimma a nan shine ƙasar Saudi Arabia, wadda tana cikin wani yanki na Greater Israel, da ƙasar Syria wadda suka kaɗe ta faɗa cikin yankin Greater Israel. Ana son su fito ƙarara su bayyana ma duniya cewa yanzu suna tare da Isra'ila, yanzu sun yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa. Ta ɗabi'in da ake sa ƙasashen Larabawa na yi, ba wai yadda ne kawai da Isra'ila a matsayin ƙasa ba, a'a, yadda ne, itirafi ne suke yi da sun yadda su shiga ƙarƙashin Greater Israel rasmiyan, officially, a bayyane. Da ake cewa Isra'ila za ta kafa babbar ƙasar da har ƙasar Makka da Iraki da Syria da wani ɓarayi na Egypt da dukkan Lebanon da wani ɓarayi na Turkiya za su shiga ciki. Ba fa kwashe al'ummun waɗannan mutanen ne Isra'ila za ta yi ba. A'a, za ta dankara dominance ɗinta, wato sai ɗarata da ikonta akan waɗannan ƙasashen ta ɓarayin intelligence, soja, tattalin arziki da kuma abun da ya shafi siyasa. To idan muka dibi ƙasashen Gulf tun daga Saudi Arabia har zuwa Syria da ta shiga yanzu, za mu ga gabaki ɗaya abin da ya shafi intelligence ɗinsu da abin da ya shafi military ɗinsu da abin da ya shafi tattalin arzikinsu, kai tsaye ƙasar Isra'ila ce ke control ɗinsu, musamman tun daga bayan shekara ta 2010 zuwa yanzu. To wannan dominance ɗin shi ne ake son ya fita a zahiri, a bayyana shi a zahiri ta hanyar taɗibi'i, wato ƙasashen su ce yanzu sun yarda da Isra'ila. Suna son a yi sulhu a Gaza saboda Siriya ta fito ƙarara Ta nuna cewa tana tare da Isra'ila. Saudi Arabia ta fito karara ta nuna cewa tana tare da Isra'ila. Ziyarar da Trump ya kai a yankin Gulf ziyara ce inda aka tabbatar da cewa Syria idan tana son a cire mata takunkumi, Syria idan tana son a yarda da ita a matsayin ƙasa, Syria idan tana son duniya ta ɗauke ta a matsayin wadda za a yi hulɗa da ita, to ta miƙa wuya ga Isra'ila. Kuma wannan baƙin ɗan ta'addan Aljolani ya yadda, ya aminta. Daga cikin sharuɗan da ma aka ce yayi hadda miƙa tuddan Golan a hannun Isra'ila a matsayin nata ne na har abada, ya yadda. To wannan taɗabi'in da ake son a yi, babban abun da ake son a cimma a cikin shi shine Netanyahu ya samar da wata regional superpower a zahiri wadda zai zama babu mai muƙabili da ita, wato babu mai jayayya da ita a technology da intelligence da military da economy. To wannan shine babban matsalar su da Iran. Ba nuclear ba, ba enrichment ba, a'a, ba su yadda a ce akwai wata ƙasa daɗa ta Shi'a ce ko ta Sunna ce a wannan yankin wadda za a ce ta wadatu da kanta a fannin technology, ta wadatu da kanta a fannin intelligence, ta wadatu da kanta a fannin military, ta wadatu da kanta a fannin tattalin arziki, ta wadatu da kanta a fannin ideology na siyasa da kuma sakafa, civilization. To ba su yadda ba. Shi yasa suka kaɓe Saddam, shi yasa suka kaɓe Assad a Syria, kuma shi yasa suke checkmating ɗin Turkiya. Turkiya tana hannunsu, amma suna jin ba su a gefen technology da gefen siyasa suna ganin Turkiya tana numfashi, to ba su yarda da wannan ba. Wannan shine babban abun da suke nufi da ci gaba da wannan yaƙin, da ci gaba da rarakar Iran. Suna ganin sun sa mata yaƙi na Iran Iraq ta tsallake, sun dankara mata tattalin arziki ta tsallake, sun yi ta target assassination kala daban-daban ta tsallake. To yanzu bari su dira akan tarwatsa ta ta bayyane domin ya zama Isra'ila ita kaɗai ce sarki a wannan yankin. Shi yasa yanzu babu abun da suke ƙoƙarin ganin ya wakana ya tabbata, shine abun da muka faɗa a bidiyon da muka ce suna da plan, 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 plan na huɗu, wato false flag assassination.